Tare Khalil da Mami suka tafi ɓangaren Abba ta dalilin kiranta da Abban ya aika Khalil ya yi. Mami ta gaishe shi bayan sun same shi a falo tare da Anta Hassana. Mami ta ce ya tafiyar? Ya ce alhamdulillah. Mami ta ce ina ta tunanin ba sai ka dawo, na yi tunanin ba sai ka dawo ba. Kawai wakilai kawai za ka aika gobe. Abba ya ajiye takardar hannunsa ya ce ni ba saboda shi na dawo ba ai. Kuma ina tunanin gobe zan yi tafiya Port Harcourt. Mami ta ce Allah ya kai mu. Shi dai Khalil na zaune nesa da su yana danna wayarsa. Abba na kallon Mami ya ce dama ina son tabbatar da wani abu, in ke ce kika aiko su ya zo nan ya min rashin ɗa'a. Anta Hassana ta sauke wani ajiyar zuciya. Mami ta kalli Khalil da sauri. Khalil ya ajiye wayarsa ya ce amma ni ban ga wani laifi ba don na tambayi haƙƙina, ina tambayar kadarorina saboda ina buƙatar su. Abba ya miƙe ya ce to daga yau ka sake shigo min nan da wannan maganar sai ka ga abin da zan maka. Na ce ba zan bayar ba kuma ba zan bayar ba. Da mamaki Khalil ya ce saboda me? Ina da haƙƙi a kan na tambaya. Cike da damuwa Mami ta ce me yasa idan na maka magana ba ka ji Khalil? Me yasa kake ɗaukan magana ta a banza? Khalil ya miƙe yana jin ransa na ɓaci ya ce Mami to saboda me za a riƙe min abubuwana a kan laifin da ban aikata ba, a kan wani abin da ban san komai ba? Anta Hassana ta buɗe baki ta ce a kan laifin da baka aikata ba, eh lallai ka cika mara kunya kuma fitsararre. Sannan da ka miƙe a zabure hakan dukan uban naka za ka yi ko yaya? A fusace ya ce ke ni ban sa bakin ki ba Hajiya, babu ruwanki da issues ɗina da mahaifina, don haka ki tsaya a kan layinki, ki fita daga cikin family issue ɗin da bai shafe ki ba. Anta Hassana ta fashe da kuka ta rufe fuskarta da gefen gyalenta tana girgiza kai. Sakin baki Abba yana kallon Khalil ya juya ya nufi ƙofa ya fice daga falon. Mami da ya yi ta ma rasa abin cewa, wato Khalil ba zai taɓa canja ba kenan. Abba ya hau kai komo a falon fuskarsa a murtuke cike da ƙarfin hali. Mami na kallon Anta Hassana ta ce ki yi haƙuri Hassana, zan je in. Wani tsawa ta daka Mami ta ce ba na buƙata, duk ba ke kike sa shi yake raina mu ba. Ƙiri-ƙiri yaron nan ya daina gaishe ni da Amina a gidan nan, yaron da a haife na haife shi, yanzu kuma rashin kunyar tasa da fitsara har ya kai kan ubansa. Ka yi laifi amma ka fi kowa bakin magana. Miliyan 800 wasa ne yanzu? An ɗaga maka ƙafa albarkacin tausasa yaya da muke ta yi. Ka dawo gida amma ka ce mu ne maƙiyanka. Yanzu da nawa ɗan nan zai yarda da abin da Khalil ya yi min yanzu? Da nawa ɗan zai yarda ba tashin hankali za a yi ba kenan. Abba ya ce ki bar zancen nan, na san yadda zan yi da ke da ita. Ke Fatima, yarinyar da kika kawo gidan nan ba tare da sani na ba wace ce kuma daga ina take? Mami ta kalle shi da mamaki sai kuma ta ce sauran yaran da ake kawowa gidan nan su ƙaraci zaman su su wuce. Ka taɓa tambayar daga inda suke ko wa ya kawo su yallaɓai? Yaran da har kuɗin makaranta kake biya musu sai wannan da ko biyar ɗinka babu a makarantar da aka biya mata. Hassana ta miƙe a fusace ta ce kar ki kuskura ki ce za ki masa magana yadda kika ga dama a gabana Fatima. Ke ki ɗanki ya yi to ba ku isa ba kuma wallahi ba zan ɗauka ba don ki ji in gaya miki. Mami ta ɗaga kai tana kallon ta can ta kalli Abba ta ce to ‘yar ɗan uwana ne kuma karatu ya kawo ta gidan. Mami na faɗin haka ta miƙe ta fice daga falon. Anta Hassana ta ce to wa ya ƙi zamanta a gidan nan dama? Abin da Allah kaɗai ya san ladan ciyar da ɗan mutum, ai mu ba mu ƙi ta yi zama har abada ba ma. Kawai damuwarmu kamar yadda na gaya maka yaya, kwanaki can wani bidiyon yarinyar tsirara na ta yawo a kafofin sada zumunta, to ita ce yarinyar. Abba na kallonta da kyau ya ce kin tabbata Hassana? Anta Hassana ta ce zan maka ƙarya ne yaya? Wallahi ita ce, yara duk sun shaida mu ma kuma mun shaida. Babu amfanin nuna bidiyon ne yanzu da sai in nuna maka. Sannan tun da yarinyar ta zo gidan nan ba ta gaida mu ba sai dai mu wuce ta wuce saboda ta isa.
Abba ya dinga zaga falo yana nazari, bai dai ce komai ba. Ran Anty Hassana ya fari tas don duk hanyar da za ta ƙuntata Mami nemansa take ido rufe. Momi ce ta shigo ɓangaren Umma ta same ta a falo tare da Kamila. Momi ta ce, "Dama kina gidan nan, Kamila?" Da sauri Umma ta amshe ta ce, "Ɗazu ta zo, yanzu ma mijin take jira wai." Momi ta ce, "Okay, dama tambayar ki zan yi, kin ji daga Nihal kuwa? Tun jiya ba na samun ta a waya." Da damuwa Umma ta ce, "Yanzu ma abin da muke jajantawa kenan, har na gaji da kiran wayar tata. Na kira Faruk ya ce min yana Abuja, amma gobe zai shiga Kaduna sai ya ƙarasa Zaria ya ga ko lafiya." Momi ta ce, "To duk yadda aka yi sace mata wayar aka yi." Kamila ta ce, "Ni ma abin da na ce kenan." Amma Umma duk ta ɗaga hankalinta. Babu tantama an ɗauke wayar ne. Umma ta ce, "Sai ta rasa wayar da za ta kira mu da shi a ƙawayenta ta ce an ɗauke mata waya." Momi ta ce, "Insha Allah lafiya lau take." Umma ta ce, "To Allah ya sa." Juyawa Momi ta ta fita daga falon. Kamila ta ce, "Ke abu inda ya shafi Nihal duk ki ɗaga hankalinki ki ɗaga na wasu. Ni gashi na kawo miki damuwa ta ko bin ta kaina baki ba, sai kora ta kike. Sai kora ta kike in bar gidan nan tun jiya." Ko kula ta Umma ba ta yi ba, ta miƙe ta fita daga falon. Washegari wajen ƙarfe 9 na safe kiran Faruk ya shigo wayar Khalil da ke bacci. Buɗe ido ya a hankali ya jawo wayar yana kallon sikirin ɗin. Ganin Faruk ne ya ɗaga ya kai kunne. Bayan sun gaisa Faruk ya ce, "Please, kwanakin baya ka ce min kuna gaisawa da Nihal. Yaushe rabon da ku yi magana da ita a waya?" Khalil ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Ai ba a daɗe ba mun yi magana da ita, ta turo min WAEC result da birth certificate. Ina nufin saboda makarantar da nake nema ma 'yar uwarta." Faruk ya ce, "Yaushe?" Khalil ya ce, "Bai wuce wancan satin ba. Ba na iya samun ta a line ɗina yanzu, ɗaya layin kuma shine na kira ta muka yi magana. Ina fatan lafiya." Faruk ya ce, "Kwana 2 yanzu ba a samun ta a waya. Na zo Zaria amma ba ni da contact ɗin wani daga cikin course mate ɗinta. Shi ya sa nake magana da kai." Khalil ya miƙe zaune ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wayar ta faɗi ne?" Faruk ya ce, "Ko ma haka ne ai ya kamata ta yi using ko wayar course mate ɗinta ta kira ta sanar da matsalarta." Khalil ya ce, "Haka ne, ina fatan dai tana lafiya." Faruk ya ce, "Shi kenan, sai mun yi magana." Khalil ya ce, "Insha Allah, ni ma zan yi trying layinta." Daga haka suka yi sallama. Khalil ya amfani da ɗaya wayar tasa ya dialing lambar ta don ba ta yi unblocking ɗinsa ba har sannan daga main line ɗin shi. Shi ma ya ji wayar a kashe sai ya ji ba daɗi gaba ɗaya. To me ya faru da ita? Tambayar da ya ma kansa kenan bayan ya gwada layin har sau uku ya ajiye wayar a hankali ya sauka daga saman gadon ya shiga banɗaki. Har kusan ƙarfe 12 Khalil na trying ɗin lambar Nihal amma dai ta ƙi shiga. Yana fata a ce lafiya. Yana zaune a falon Mami wajen ƙarfe 3 Mami ta fito daga ɗakinta. Ganinsa ta ce, "Dama kana nan har yanzu?" Ya ce, "Eh." Mami ta ce, "Wai har sun kai kuɗin. Ai kun yi magana da ita ko?" Khalil ya ɗaga kai da sauri ya ce, "Oh, da gaske ni na ma manta." Mami ta yi masa wani kallo da mamaki ta ce, "Ka manta? Ban gane ka manta ba." Ya ce, "Wallahi gaba ɗaya na manta, gaba ɗaya yau ne." Mami ta ce, "Me ya faru?" Da har zai gaya Mami me ya faru sai kuma ya fasa saboda bai san ta sigar da za ta ɗau lamarin ba, bai san daga wani yanayi za ta yi kalli abin ba. Kar ta yi tunanin gidan ba tarbiyya ko wani abu. Mami ta ce, "Ka yi shiru." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kawai dai ciwon kai ne ke damuna tun ɗazu." Da damuwa Mami ta ce, "Subhanallah, Allah ya sauwaƙe, ka sha magani?" Ya ce, "Yanzu zan je in sha." Ta ce, "To ka yi yanzu. Ko da abin da kake so a girka maka?" Ya ce, "A'a kawai." Daga haka ya miƙe ta bi shi da kallo har ya fita ɗaya falon.
Daidai nan Mimi da Nihat suka buɗe ƙofar falon, dawowarsu kenan daga makaranta. Hijab ne har ƙasa jikin Nihat da gaba ɗaya da niƙaf, gaba ɗaya ta yi kyau. Mimi ta ce, "Yayanmu, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Nihat ta sunkuyar da kai ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina yini?" Ya ɗan kalle ta ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Suka ƙarasa can falon, Mimi ta zauna saman kujera. Duk gaba ɗaya ta gaji, ta gaida Mami, Nihat ma ta gaishe ta. Mami ta ce, "Sannunku da zuwa." Mimi ta ce, "Mami, Nuru ba ta dawo ba har yanzu?" Mami ta ce, "Tana gidan su Nadiya, kin san yau aka kai kuɗin." Mimi ta zaro ido ta ce, "Da gaske? Yaushe aka sa auren?" Mami ta ce, "Nan da sati 4 insha Allah." Mimi ta ce, "Oh masha Allah. Allah Ubangiji ya nuna mana lafiya. Na san ba za a wuce haka ba." Mami dai ta juya zuwa ɗakinta ta dalilin wayarta da ke ringing. Nihat da ke kallon Mimi ta miƙe daga saman kafet da ta zauna. Ta dawo gefenta ta cire niƙab ɗin fuskarta tana kallon ta ta ce, "Waye zai yi aure?" Mimi ta ware ido ta ce, "Ina tunanin jiya na gaya miki yayanmu ne zai shiga daga ciki. Yau aka kai kuɗin aurensa da Sista Nadiya." Tana murmushi ta ƙare maganar, kallon ta Nihat take babu ko ƙiftawa. Mami ta ce, "Kin tuna na gaya miki?" Nihat ta sauke ido ta ce, "Eh." Tashi ta yi ta ce, "Zan je in yi wanka." Mimi ta miƙe ta ce, "Ni ma haka." Tuni Nihat ta riga ta ficewa daga falon ta nufi ɗakin da take, ta fi minti 2 tsaye bakin ƙofar ɗakin. Bayan ta shiga ciki can ta zauna, ta ƙarasa cikin ɗakin ta zauna gefen gado a hankali. Khalil na komawa ɗakin ya ga miss call ɗin Nadiya har huɗu a babban wayarsa. Ya zauna gefen gado ya jingina bayansa da filo ya yi dialing lambarta yana fara ringing ta ɗaga. A hankali ya ce, "Ya kike Nadiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Me yasa ba kya ɗaga kiran? Ina ta kiran ki ba ki ɗaga ba." Ya ce ba na kusa. Ta ce, "Ta yaya za ka ce min ba ka kusa? Na kira ka kusan awa 2." Ya kasa da murya ya ce, "Kina da son ƙorafi da yawa Nadiya, me yasa?" Shiru ta yi ta ce, ya ce, "Kin san ba zan ƙi ɗaga kiran ki haka kawai ba." Nan ma ba ta ce komai ba ya ce, "Hello, na san kina ji na." A hankali ta ce, "Shi kenan, Allah ya baka haƙuri. Na kira ne dama na gaida kai na ji ka shiru." Ya ce, "Ina falon mami ɗazu, ki yi haƙuri. Na yi missing ɗin call ɗinki, ba ina sane ba ne." Ta gyaɗa mai kai ba ta ce komai ba, ya yi murmushi sanin da ƙyar idan ba hawaye take ba. Ya ce, "Ƙarfe 5 zan zo insha Allah. Ki min wannan drink ɗin da pancake mai daɗi da kika saba min da kika min rannan. Bayan magariba zan zo. Sai mu tafi shopping." A hankali ta ce, "Okay." Ya ce, "I love you." Tana goge hawayen idonta ta ce, "I love you too." Ya yi murmushi kawai ya katse wayar. Khalil ya sake trying wayar Nihal amma kuma wannan karan ma a kashe. Wajen 2 na rana ɗazu ya kira Faruk ya ji ko akwai wani labari. Faruk ya ce har yanzu ba labari. Ya ma je har department ɗinsu wajen malaman an dubo wasu course mates sun ce ai tun jiya ba ta yi attending lectures ba. Wannan batu ya sa hankalin Khalil ya tashi. 5 saura minti 15 Khalil ya shirya zai je wajen Nadiya kamar yadda ya mata alƙawari. Yana fita ya nufi ɓangaren Mami zai je ya yi mata sallama. A hanya ya haɗu da Mimi ta ce, "Yauwa yayanmu, please kana da paracetamol a ɗakinka?" Ya ce, "Ki duba, waye zai sha?" Ta ce, "Nihat ce ta ce min kanta yana ciwo, so ina so na bata. A ina?" Ya ce, "Tana ina?" Ta ce tana ɗaki. Bai kuma ce mata komai ba ya ƙarasa falon Mami ya zauna. Bayan kamar minti 15 Mimi ta dawo falon, ya ɗaga kai yana kallonta. Ta ce, "Na ba ta ta sha yayanmu. Fita za ka yi? Ka yi dropping ɗina a gidan su ƙawata Aziza please. Yau birthday ɗinta." Ya ce, "A'a, ki je direba ya kai ki." Ta ce, "Okay. Kaina za ka fita." Ta figi jakarta don dama ta shirya ta ce, "Bye." Ya ce, "Wait, kin gaya Mami?" Ta ce, "Eh, na gaya Mami kafin su fita da mom. Zan Zan dawo bayan magariba. Ya ce ok. Murmushi ta yi masa ta gyaɗa kai sannan ta fita da sauri daga falon. Wayarsa da ke hannunsa ya fara ringing, ya duba ganin Faruk ne ya ɗaga da sauri. Ya ce na same ta mintuna kaɗan da suka wuce sha-sha-sha. Wai ta raka wata ƙawarta garinsu ba ta da lafiya a nan Zaria. Amma kuma ban san dalilin da ya sa bayan ta raka tan ba ta dawo a ranar ba. Wai kuma babu wuta, ba ta je da power bank ba. Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce to alhamdulillah, amma ya kamata dai ka bi ta a hankali. Ka san ba halinta ba ne, ba za ta zauna haka kawai babu dalili ba. Faruk ya ce ai hakan shirme ne, ta san mutane nawa ta ɗaga ma hankali a can gida? Har yanzu maganar da nake maka ba mu sanar ma Abba ba, ba mu san yadda za mu gaya mai ba.